Sojoji biyar sun mutu sakamakon wata fashewa a Lebanon. Shugaba Trump na Amurka da takwaransa na Rasha Putin za su gana a birnin Alaska. Nijar ta sanar da ƙwace iko da wuraren haƙar zinarinta daga ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a birnin Alaska na Amurka a ranar 15 ga watan Agusta. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social cewa ganawarsa da Putin gagaruma ce kuma za ta gudana ne a ranar Juma'a mai zuwa a Alaska. Babu wani cikakken ƙarin bayani kan ganawar a sanarwar ta Trump, amma dai ana ganin batun tsagaita wuta a yaƙin Rasha da Ukraine ne zai kasance maudu'i. Tun da farko a ranar Alhamis, shugaban Rasha Vladimir Putin ya tabbatar da shirin ganawa da Trump kan yaƙin Ukraine, inda ya ce yana ganin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ce za ta kasance mai masaukin manyan baƙin biyu. An shafe sama da shekara 3 ana gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, kuma Trump ya sha nana ta burinsa na kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa. To sai dai a martaninsa, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya faɗa cewa Ukraine ɗin ba za ta yi wa kundin tsarin mulkin takaran tsaye ba akan batutuwan yankuna. Zelensky ya kuma ce Ukraine ba za ta amince ta sallama yankunanta ga 'yan mamaya ba. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy da mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance za su jagoranci wani taron masu ba da shawara kan tsaron ƙasa daga Turai da Amurka a ranar Asabar domin tattauna yaƙin Rasha da Ukraine, kamar yadda ofishin Prime Minister Keir Starmer ya bayyana. Taron zai tattauna ci gaban da aka samu wajen tabbatar da zaman lafiya a Ukraine, in ji gwamnatin Birtaniya. Matakin ya biyo bayan waya ne da Prime Minister Birtaniya da kuma shugaban Ukraine Vladimir Zelensky suka yi kan hali da ake ciki a Ukraine. Prime Minister na Birtaniya ya sake jaddada cikakken goyon bayansa ga Ukraine da al'ummarta a wayar tasu da Zelensky. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Trump na Amurka da takwaransa na Rasha Vladimir Putin suka amince cewa za su gana a Alaska a ranar Juma'a mai zuwa domin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha da Ukraine ɗin ke yi. Wani yaro mai shekara 17 ya buɗe wuta kan mutane a dandalin Times Square, fitaccen wurin yawon buɗe ido a birnin New York na Amurka. Harin ya jiwa mutane uku rauni da safiyar Asabar, inji 'yan sandan birnin na New York. Harin ya auku ne bayan an kaure da cacar baka, kamar yadda kakakin 'yan sanda na New York in ya sanarwa kamfanin dillancin labarai na AFP. Wata yarinya 'yar shekara 18 ta samu rauni a wuya, yayin da wani matashi mai shekara 19 da wani mutum mai shekara 65 suka ji raunuka a kafafunsu. An kai waɗanda suka ji raunin zuwa asibiti inda suke samun sauƙi, sannan an kama wanda ake zargin kuma an ƙwace bindigar daga hannunsa, a cewar 'yan sanda. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Sojojin Lebanon biyar sun mutu a ranar Asabar sakamakon wata fashewa yayin da suke aikin cire ababen fashewa daga wani sansanin soji na Hezbollah a kudancin Lebanon. Wata majiya ta tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP aukuwar lamarin, ko da yake ta buƙaci a ɓoye sunanta. Ta ƙara da cewa lamarin ya faru ne yayin da sojin suke cire makamai da ba su kai ga tashi ba bayan yaƙin baya-bayan nan tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Rundunar sojin ƙasar bata fitar da wata sanarwa ba tukunna akan wannan al'amarin, amma shugaban ƙasar Joseph Aoun ya ce ya yi magana da kwamandan soja Rodolphe Haikal kan wani abu mara daɗi, ya kuma ce lamarin ya yi sanadin mutuwa da raunata sojoji sakamakon fashewar abubuwa, in ji wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa. Ita kuwa gwamnatin sojin Nijar ta sanar da ƙwace iko ne da wuraren haƙar zinarenta gaba ɗaya daga wani kamfani na ƙasar Australia. Sojojin sun zargi kamfanin ƙasar da ke gudanar da aikin haƙar zinarin da karya ƙa'ida yayin da suke neman samun cikakken iko kan albarkatun ƙasarsu. Gwamnatin sojin da ke jan ragamar wannan ƙasa ta yammacin nahiyar Afirka tun bayan ƙwace iko a juyin mulkin 2023 tana yin da'awar magance matsalolin tsaro daban-daban da Nijar ke fuskanta. Kamfanin na Australia mai suna Makina Resources Limited ya karɓi ragamar aikin.
Zinarin ƙasar ne wanda yake bakin kogin Niger a shekarar 2019 bayan ya sayi kaso mafi rinjaye daga wani kamfanin gwamnati. Domin sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu na ciniki da masana'antu da ku shiga kulob da amsoshin takardunku har ma da wasiƙun masu sauraro. Ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin ciniki da masana'antu daga nan sashen Hausa na DW. Shirin da a wannan makon zai yada zango ne a kasuwar Fanteka da ke jihar Kaduna, inda za mu duba batun koyar da wasu sana'o'i da suka hada da sabbin hikimomi na kere-kere da tsari na yaye matasa maza da mata a bangarori daban-daban. Haɗin gwiwa da wasu ƙananan ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ƙasa ta masu sarrafa ƙarafuna da sana'o'in hannu, NASAC, da ke jihar Kaduna. Sunana Aliyu Abdullahi Imam.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Batun koyar da wasu sana'o'i da suka hada da sabbin hikimomi na kere-kere ci gaba ne mai ban sha'awa da ƙarfafa gwiwa ga matasa, musamman masu gararan ba a titi. Alhaji Haya Ibrahim shine shugaban wannan ƙungiya ta NASAC na ƙasa, kuma ya shaida mana cewar ƙungiyar ta zo da waɗannan abubuwa ne sabbi domin yara matasa su koya kuma duniya ta shaida. Ya yi mana ƙarin haske akan gudanarwar ƙungiyar ta NASAC tare da ƙudurinta na ganin matasa da ake yayewa sun tsaya da ƙafafunsu.
Ita uwar ƙungiya ita ce NASAC. Ita ta bullo da wannan shiri na a koya mutane sana'o'i don su je su koya wasu sana'o'i, musamman da muka gan cewa yawan shaye-shaye ya fi yawa al'ummarmu, musamman nan arewa. Shugabanmu shine Yariman Zazzau, yanzu Madaki. Muka zauna da late Chief Justice na Kaduna State na da, suka dinga tallafa mana da resources na kuɗi da kuma kariya akan wasu abubuwa domin har muka kai ga kafuwa. To haka muke tallafa ma duk wanda ya yi graduated, sai mu bashi certificate. Sai yanzu Professor Bugaje ya shigo mu. Akan haka muka samu yarjejeniya tsakaninmu da KASU, Kaduna State University, har suka ba mu fili a cikin KASU da Polytechnic. Nan ma muka kulla yarjejeniya na MOU, domin bayan mun kera abu ko mun yi abu, su za su je su duba su yi finishing yadda zai karɓu da kyau a cikin kasuwa. Mu yana da inganci sosai. Dalilin haka ma muka zo muka fara tunani mu fara kere-keren wasu abubuwa da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Misali, da kaga ana zuwa mana da tractor body daga ƙasan waje, Pakistan da China. To yanzu namu ma yafi nasu. Plywood, haro, rija, yanzu a nan hatta da plate ɗin nan na garma mu muke yi shi a nan. A yanzu haka sabon fasahar da muke son mu fito da shi, ba mu so mu tallata shi a duniya ba kafin ya fito, shine garman da za mu yi da hannu ka ɗan zauna a kai, ba wanda za ka ringa turawa ba, kuma ba bai kai girman tractor ba. Za mu yi shi kuma zai je deep, ya haro, zai mana rija.
Alhaji Yahaya Ibrahim ya fayyace hanyoyin da suke bi wajen samar da abin tallafi da kuma masu taimakon ƙungiyar ta hanyoyi daban-daban, kuma ya ƙara da yin kira ga gwamnatin tarayya da manyan 'yan kasuwa domin ƙarfafa musu gwiwa.
Mu muke tallafa musu don abin da muke rorowa, domin ni sananne ne ga wajen manyan mutane, attajirai. Kamar kagan scrap ɗin nan da muke amfani da su, su ne raw material da muka dogara da su. To kuma babban mai taimaka mana shine wannan attajirin nan Aliko Dangote. In za su sai auction scrap, suna kira na su ce, "Nasa ku zo," sai su sai mana da kaya. Mu kuma shine muke zuwa mu kwance su, mu kuma sarrafa su, mu narka su, mu mayar da shi wani abu na kere-keren mu. Shi yasa muke samun ingantattun kaya din da komi muna yin sa. Kuma yara ƙanana muna koya musu, domin yaran arewa Allah ya hore musu ƙwaƙwalwa da ilimi. Wani yaro abin da zaka dan koya mishi, abin da zai je ya yi, ya modernizing, ya kawo ma, wallahi sai kai mamaki. Muna yin abubuwa ga su nan, muna rehabilitating kwakwalwan yara don su daina wannan shaye-shaye, domin asara ne ga arewa. Kuma mun yi kira ga gwamnati cewa yaran da ake kama makera a daji wanda suke kera bindiga da kera menene, to in an kama su za a hukunta su, amma ka a kashe su, a kawo su DIC nan, Defense Industry, akwai machines da yawa, su ma a yi rehabilitating na kwakwalwarsu, a nuna musu domin ka a kashe wannan abubuwan da suke kerawa a daji, su.
Zo su kera shi a gida, gwamnati ta amfana, ba sai an je wajen sayan mashin na abin da ba ko bullet. Duk locally suna yin shi a daji. Yanzu muna convincing ɗinsu, muna kawo su cikin gari, muna nuna musu cewa wannan abubuwa illa ne don wasu take kashewa ba don tsaro ba. To yanzu kaga irin su in sun graduate, inda an je wannan maganar namu aka fara ajiye su, kagan za su zama injiniya akan wannan fanni a Najeriya.
Injiniya Abdulkarim Muhammad wani tsohon ma'aikacin kamfani ne wanda ya ajiye aikinsa ya rungumi wannan ƙungiya ta NASA domin ba da gudunmuwarsa, kuma bisa dukkanin alamu kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu, domin kuwa ya shiga wannan tafiyar da sa'a kamar yadda ya shaida min, inda har shi ma ya yaye matasa da dama. Sai dai yana jan hankalin gwamnati da masu hannu da shuni don taimakawa wajen rage yawaitar matasa marasa aikin yi.
Da ina aiki a kamfani, mu a engineering department dama muke, muna gyara mashinan kamfani. Na ya yara da yawa, an kawo man yara da yawa. A yanzu haka akwai wanda suke da rumfuna a kasuwan Fanteka nan, wa'ansu sun yi aure ma suna koyar da wa'ansu. Sannan ni kuma na yi gidan kaina, ina da mata, ina komai lafiya, ina da yara. A cikin yara na ma akwai engineers. Saboda haka wannan ƙungiya tamu, tsakani da Allah ba abin da za mu ce mata sai godiya. Amma akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta dan shigo ta duba irin ayyukan da mu muke yi, ta inda tallafi ke mana tallafin abin da ya kamata, ƙara encouraging ɗinmu yanda za mu ƙara samun yara mu ƙara koyar da su wannan sana'a.
Hajiya Saratu Muhammad Sani Kilishin Tudun Wada ita ce shugabar mata ta NASAC mai kula da ɓangaren mata da yara da matasa. Ta bayyana mana gudunmuwar da suke badawa wajen koyawa mata sana'o'i domin dogaro da kawunansu.
Ni ta fanni na gaskiya mata ne da yara da matasa a waje na ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ina koya musu sana'o'in hannu da na ci da na amfanin gida. A misali su sabulu, su omo, su bombita haka, su Pronto, su Izal, su Jik, su Dettol, ba sai sun je sun siya ba. Muna ƙoƙari muna koya musu duka irin waɗannan abubuwa don su dogara da kansu. Su mai, duka waɗannan abubuwa, har makilin muna koya musu, muna packaging abubuwa ana fitan mana da su, su kuka, su kuɓewa busu, su albasa.
Ita ma tana kira ga gwamnati da masu hali da manyan ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su shigo su taimakawa wannan tafiya. Kawo yanzu dai Hajiya Saratu ta yaye matasa fiye da 5,000 kuma suna dogaro da kawunansu a yanzu haka.
Ai ita wannan NASAC din ita take dan taimaka mana, mu tallafa mana da ba a yi don mu samu mu buɗa musu hanyoyin ƙarin wasu sana'o'in na yaya na wannan shine kawai ni ƙalubale na. Gaskiya na yaye sun fi 5,000 ma, ko sun fi biyar ma, 5,000 ma.
Daga cikin matasan da Hajiya Saratu ta yaye har da masu ɗabi'ar sane da masu kwacen waya da ma masu shaye-shaye.
Na yi hira da wasu ma kwanaki, suka ce mun su in za su samu jari da yan fisgen wayannan duka na zauna da sun ce wallahi rashin jari ne. In na ba su jari, in sun samu da zai ba su jari, za su daina wayannan abubuwa, za su daina fisgen waya, za su daina shaye-shaye.
Sanadiyar wannan ƙungiya da dama daga cikinsu sun samu shirya sakamakon matakin ba su kulawa ta musamman da ƙoƙarin sauya musu halayya da tunani da ƙungiyar NASAC ta ɗau nauyi, kuma sun koyi sana'o'in domin tsayawa da kafafunsu. Sai dai wani daga cikinsu ya bayyana mana damuwarsa da kuma buƙatar da yake da ita don tabbatar da cewa waɗanda aka yaye ɗin sun dogara da kawunansu.
To gaskiya ne muna masu gode ma Allah da Allah ya kawo wannan ƙungiya, wanda mu da muna dan yawo ne haka dai, muna shaye-shayen, ba wani abu da muke yi sai dai mu shiga can mu shiga can. Amma da Allah ya kawo wannan ƙungiya da zuwan hajiya ta tana kai su gurare da yawa wanda suke yin ayyuka, suke koyan aiki. Amma ni babban abin da ke dan cin tuwa ƙwarya, wanda in yaro ya gama za ga baya samun jali isasshe, wanda in aka ce an mai freedom zai koma gefe ya zauna ya rufa ma kanshi asiri. Sai dai kaga mutum ya koma gefe, kayan aikin dai gashi dai gashi dai ake dan lallabawa.
Injiniya Kumaini Mai Walda Kaduna ɗaya ne daga cikin masu kula da ɓangaren koyon aikin ƙera boduka na mota da tankunan ruwa da na mai da sauran ayyukan walda, wanda shi ma ya yaye matasa masu tarin yawa a haɗin gwiwarsu da NASAC. Sai dai ya koka akan matsala ta rashin wutar lantarki da ke kasancewa barazana babba wajen gudanar da ayyukansu.
Eh, alakan mu da NASAC shine suna kawo mana yara da muke koya musu aiki, su zo a freedom su sallami yara. Yawa abin da ma nake so ma in faɗa wanda shi ciyaman bai gabatar ba shine matsalar wutar lantarki. Ita ce babban ƙalubale da take damun ma ƙasar nan. Yawan aka ce akwai wutar lantarki ko da awa 12 ne, mutum za ka zo ka samu awa 8 ko awa 10 da wuta. To abubuwan da za mu yi gaskiya za mu yi abubuwa na ban mamaki da dama.
Tasha ce mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Lokaci ba zai bar mu mu zurfafa bayanai a cikin shirin ba, dole a nan ne zan ɗiga aya, sai kuma a tara a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin 'yan uwa abokan aiki, Aliyu Abdullahi Imam nake da na shirya wannan shiri, nake cewa da ku a huta lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Hada-hadar kasuwannin ta wannan makon ta dangana da mu garin Darki. Allah ya azurta shi da kasuwa wadda ke ci duk mako-mako a ranar Alhamis kenan. Za ku ji wasu daga cikin kayayyakin da ake hada-hadarsu a wannan kasuwa a rahoton da ni Abdulrahman Kabir zan gabatar.
Dabbobi da abincinsu, musamman wanda ake wa haɗi, na daga cikin abubuwan da kasuwar Darki ta shahara a kai. Ne da sarkin wannan kasuwa Bello Muhammad Darki muka isa ɓangaren abincin dabbobin, inda muka iske manyan buhuna jibge a can. Malam Nasir Inuwa dillali ne na abincin dabbobi, ya yi bayani na nau'o'in abincin da suke da su.
Nan akwai kowa, akwai ƙeƙayi, akwai dusa haka, a nan kuma akwai ɓuncin shinkafa.
Yanzu buhun ƙaiƙayi nawa ya kama?
Buhun ƙaiƙayi ana sayarwa 6,000, 6,500, 7.
To dusa fa?
Dusa ana sayarwa 30,000, ba wanda ba sa zuwa. Sai ya fara gai kadi maka guduwa, ba inda ba sa zuwa.
Duk sayan waɗannan kayan.
Eh, wannan kayan ba.
Ita kuwa Hajiya Rakiya Magami tana daga cikin manyan 'yan kasuwar abincin dabbobin ne. Ta saba bin garuruwa da ƙauyuka tana saro abincin haɗin da ma waɗanda ba a yi wa haɗin, tana sayarwa a kasuwanni da ke ci mako-mako.
Bizinin nake yi, in je in saro, in siyar, in saya. In baiwa kuma dillalai na su samu abinci a jiki, ni ma na samu abin da zan je in kula da yara na, in taimaka ma rayuwa. Dila ce ta ɗauko kaya da safara, in so da katakai, Darki, Magami, Rimi.
Dusar ko me?
Dusar ɓuntin shinkafa.
Yanzu ɓuntin shinkafa ya shiga cikin jerin.
Wannan shine babbar sana'a mai makama wacce tun ana gwadawa a bako wannan zamu zo da himu wuni muna auna jama'a. Tun ba a san shi ba ma sosai.
Ɓuntin shinkafa.
Eh, sai kuma muka samo mar wani kwaleti, mutane sun ana siya ɗan kankani, ana zuwa da kwano ɗaya a gauraya dabba. In ta ji daɗi ta ci, in ta wata bata saba ba, da haka suka saba har muke kawo buhunhuna.
Ina shirin fita daga wannan ɓangare na abincin dabbobi sai na hangi wani magidanci ɗauke da babban buhu ya goyo a babur ɗinsa. Takanas ya yo takakkiya daga garin Zakarawa domin sayawa dabbobinsa abincin.
Nawa ne suke ɗaure a gida, suna son su samu dusa in son samun su ne.
Yanzu wannan buhun naka ne?
Eh.
Au, yau guda ɗaya ka ɗauka?
Guda ɗaya na ɗauka saboda yau.
Yau da riba.
Amma na so a ce na samu ya fi haka ma. To amma saboda yanayin abin da ya shigo ba shi da yawa.
Kaikayi ne wannan ko dusa?
Buntu ne da ake fidda shi daga jikin shinkafa.
Eh, na fahimta. A haɗa shi da me?
Dusa.
Da dusa.
Yawa, zuwa kowar wake.
Dabbobin raguna ne ko kuwa?
Da raguna da tumaki da shanu haka masu ƙahonhuna.
To wataƙila idan da ka ɗora biyu ko uku ba zai fi maka sauƙi.
Eh, to ai yanayin abin da za a ba da shine gaza akan a ɗebi ukun. Sai aka haƙura ɗaya kafin zuwa sati na sama.
Yanzu buhun nan ya kai nawa?
Buhun nan ana ba mu shi akan naira 7,500.
A ashe da rangwame.
Sha Allah.
'Yan kasuwar dabbobi waɗanda a mafi yawancin lokuta suna kiwo sun jima suna baiwa dabbobinsu abincin haɗi. Na tambayi shugaban ƙungiyar kasuwar dabbobi ta Rijiyar Lada da ke dab da Goron Dutse a nan Kano, Alhaji Basiru, dalilin haɗin da suke wa dabbobinsu na nau'o'in abinci daban-daban, ciki har da na ɓintin shinkafa da ɗorawa.
Dalilin wannan haɗi an same shi ne domin makiyaya su ɗan samu sassauci na game da kuɗi da ake kashewa a harkar abincin. Ana sa dusar riɗi, dos kenan, ana sa ɓuntin farar shinkafa, sannan a sa dusa, sannan a sa ƙaiƙayi, a sa kargo ko a sa ɗorawa. Wannan in Allah da indiya an haɗa wannan, duk dabbar da ka haɗa wannan, to za ka kama abincin ta kama shi kai tsaye, wala ƙananu wala shanu.
A yanzu dai wasu daga cikin mahaɗan abincin, musamman ɓintin shinkafa da ɗorawa, waɗanda a da ko dai a yi makamashin ɓintin ko kuma ita ɗorawa a baiwa yara su sha domin a sami kalwar da za a yi daddawa, sun zama dukiya.
Za a niƙa shinkafa ɗanya, za kuma a niƙa zazzaɓaɓɓiya. Wacce aka tafasa ita ce zazzaɓaɓɓiya. Wacce aka ɗauka ɗanya aka tafasa ta aka goga ta a inji ita ce ta ɗanya. Daga da sayan ɓuntu muna zuwa har Adamawa, Taraba.
Nuna min irin ɓuntin gani.
Gashi malam.
Akwai ƙoshi da kuma lafiyar dabba matuƙar za ta riƙa samun kulawar likita akai-akai, cewa Alhaji Basiru. To amma yaya rangwamen abincin yake?
Rangwame ya danganta da irin daɗewa da dabba ta a hannunka.
Wani zai ɗaure wata 3, wani zai ɗaure wata 4, wani zai tafi wata 6. To duk sanda kai wannan ko za ka yi ta estimate ɗin nawa ka sai abun, nawa ka kashi garin nan ka biya mata transport ɗinsa, sannan nawa ka kashe gurin abincinsa. A nan ne za ka yi analysis ka ga me ka fitar kuma menene ɗaribar da za ka ɗora kai ka samu.
To wannan shine dalilin da yasa.